In ga maganar gaskiya, shi ban sa wallahi na kwanda bakin ciki na inda bakin ciki akan maganar tan da yayi. Maganar tan da yayi ta magana cewa wai ni Muhammad Isuhu mutum yana saboda Muhammad Isuhu mu mun kamar farfagandi ko Muhammad Isuhu har ya sabka, ni ban ce ina kyan Muhammad Isuhu ba, saboda ni a rayuwata ta duniya ban taɓa mahalkin cewa za a aibanta gwamnati ba ko na ƙasar ina, kuma ban tunanin aibanta gwamnati ko na ƙasar ina. Duk alkawari na da gwamnati in an zaɓe ka zan zaɓe cikin ƙasa an ka kai mulki ko to kawai na samu ishiya, ba zan ci mutuncin ka ba, zan muzanta ka ba. Abinda duk ka yi ma kanka, kanka ka yi ma. Alheri ka shibka za ka ga alherin ka, sharri ka shibka za ka ga sharrin ka, wannan tsakanin ka da ubangijin ka. Shi sa ban tahiya in ji zagin gwamnati, ban tahiya in yi wata magana ta gwamnati wanda ba ta cancanta ba, a'a. Amma ƙasa ta wata zan ciwo. Wallahi da jiya ya ɓaci ni ma na hisan ma ya ɓata ni ya hankura bai da abin da ya hudi game da harkar Nijar jiya. Inda ya ɓata na zahin huciya da abin da ya jiya. Har ka buɗe baki ka ce gwamnatin ƙasa wai Muhammadu Isuhu wai kai da attalaka wai kana ta hilubi sarkahe cikin ɗakunan Larabawa, ka ne musu shara, ka ne musu wankin kilatkin ne, ka ce wai Muhammadu Isuhu wai ya san ka, ka san shi, har da wai zinariya shi ka ɗauka shi na sata shi na kai muku kuna aje mai kuɗi, wai aje da Muhammadu Isuhu ta kuɗin da ya sata duka suna can gari suna wani suna aje kuɗi Najeriya. Haba haba, wannan cin mutunci har yaushe? Wallahi duk gwamnatin da ya kama Nijar, ni addu'a ta da shi Ubangiji Allah ya sa zama na ƙwarai, kuma in ma ya zama lala tsakanin shi da Ubangiji ne, amma ni ba za a aibanta shi kuma ba zan ce mai ƙala ba yi mai lalan magana. Addu'a ta guda ta Allah sa ya zanna ƙwarai, saboda aibanta shugaba shi ma ba aiki na ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ce ku yi ma shugabannin ku biyayya, ku yi ma shugabannin ku biyayya, su kuma san haƙƙin ku gare su. Idan ba su haƙƙin su ba gare ku, to Allah shi na zai tambaye su kuma za su samu sakamako akan haƙƙin nan naku. Saboda haka duk shugaban da ya kama Nijar, mu muna tare da addu'a Ubangiji Allah ya bashi nasara akan abin da ka fafutuka na alheri. Sharri iya kai ne yayi ma. Mu muna neman zaman lafiya da abin da lafiya za ci. Sabilan al'ummar da aka ƙasar waje, matasa waɗanda aka ƙasar waje, idan da an ce ma kanunsu sun ɓaci, ba su tunanin fitowa ƙasar waje, za su zamana gida dindindin su tadda hankali da gwamnati ta duka ta ba su, Nijar ta ƙara zaman lahiya. To alhamdulillah matasan mu suna da hankali, mahi yawa matasan mu suna da hankali. Matasan mu sai su zaka neman kuɗi, su nema su samu, su koma ci su iyayensu, ci su iyalansu, idan sun ƙare kuma su komo. Alhamdulillah akwai talauci amma akwai fikira, akwai hankali. Inda babu hankali ba za a haita ba, sai dai a zamana a yi ta yaya, a yi ta faɗa, a yi ta sata, a yi ta cin mutuncin juna. Amma da ya zama to alhamdulillah muna da niyya ta ƙwarai, muna da ƙoƙari na ƙwarai, domin shugabanninmu Allah shi musu albarka kuma Allah ba su zaman lafiya. Duk wanda ya ci mulki, Ubangiji Allah ya sa ya kaɓo zuciyar shi ya yi mulki na ƙwarai na gari wanda zai tabbatar ma al'umma ta da 'yan ƙasa ta su yi. Marigayi Tandja Mamadou Allah ya gafarce shi, Ubangiji Allah shi mai rahama, har mu mutu duniya ba za mu taɓa manciya irin mulkin Tandja Mamadou da ya yi ba. Sai na kunce wani su nan ba mu san mulkin sa, amma Tandja Mamadou mun san mulki ne, mun san mulkin Mamman Usman. Ko dan jam'iyyar Mamman Usman na a tare da ni sai na faɗi gaskiya. Mulkin Mamman Usman lokacin da aka dibila sai mun mulkin Mamman Usman na mu a wajen mu mana haci ba ta wuce ba 500 jika 3. Hawan Mamman Usman mana haci ta kai jika 10, yau har ana magana kaka mana haci tana jika 15. Idan ka hito da ta zaka a falla, ni dan kubin ki a falla na. In ka hito da ta zaka a falla, ba za ka tamma ka sa gidanku ba akan barai masu sata suna kishin mutane. Tsakanin taza na sama ayi kwaci, an hoshe mu mutane kanu, an karire mutane, an kashe mutane. Amma ba mu mai addu'a ba. Addu'ar da muka yi, Ubangiji Allah sa zanna ƙwarai. Kuma da ya ci mulki sai mu yi addu'a Allah sa shi mulki na ƙwarai. Amma a ce shugaba na ƙasa ko kuma wani ɗan ƙasa ya kama a yi ma wanda attahi tahi kan hayya a yi mai karti d'identité, nationalité, passeport, ya zaka hayya kai aibanta mutane wai ƙasar ku da ƙasa ta ba a biwa da tsaye a yi mai karti. Haka aibanta gwamnati wai shugaban ƙasa ka ce wai kuɗin da ya sata, zinariyar da ya sata duk tana hannunku. Haba wannan har yaushe, har yaushe mutane? Haba ku taskaya mana mu ma.
Ko ba komi, ko ba komi, a yi ma ƙasa tsamuni, wanda a ɗan ƙasa a bashi karti, wanda ba ɗan ƙasa a hana mai. Ta dalilin haka za mu samu wani abu. Ko ba mu da kuɗi, in dai ba a faɗa mana karta, in dai ƙasar mu ana yabanta, mun shi daɗi. Ko ba mu samun komi, a dai gyara ƙasar mu a aibanta ta, mun shi daɗi. Amma yara jil baka da kuɗi, ka hito kana wahalar fiɗar kuɗi, kana baƙin ciki da ƴan ƙasa masu takura ma, kana baƙin ciki da zauke kamar ka wanda ya saka biɗar kuɗi kamar ka, kana baƙin ciki da shi an ce karta ƙasar ka ba kaza ta ba, ƙasar ka ba kaza ta ba. Haba, har yaushe? A gyara. Assalamu alaikum.